Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A buɗaɗɗen saƙo zuwa ga Alkanawi. Alkanawi, ina son wannan saƙo, ma'ana Rabi'u Alkanawi. Ina son wannan saƙo ya isan maka. Mai Dabo TV ba? A haƙiƙanin gaskiya, kamar yadda ka kira ni ranar da ka shirya tambayoyinka akan istiwa'ullahi alal arshi, ko kuma akan ma'iyya, ko kuma akan wajhullah ko yadullahi, wanda ka kira ni a baktatan ba tare da na sani ba, kuma na baka gamsassun ansosa a cikin littafin kamar yadda ka tambaye ni. Kuma na gaya maka, na karanta maka. Na farko, ka kira ni bana kusa kuma bana gida, amma saboda mu tabbatar muku da cewa lallai mu ɗinnan da abin da muke karanta cikin littafin ku haddace shi muke yi, ba irin karatun ku bane wanda in ƙuda ya hau ba za a iya karantawa ba. La, da ka kira ni na gaya maka littafi, sannan na gaya maka sunan mai littafi, na gaya maka sunan wanda ya sharhi littafi, sannan na karanta maka abin da ke cikin littafi akan maganan yadda kuke danganta ma Allah hannu irin na mutum shine hannun haƙiƙa, yadda kuke danganta ma Allah fuska irin ta mutum ita ce fuska na haƙiƙa. Kuma bayan nan ka ci gaba da kirana. To ina so in isar da wannan saƙo a gare ka, ya Alkanawi. Ni Muhammad Al-Mujtaba Abdullahi mai ɓaro ta Tudun Wada Kaduna, ban fito midiya don in yi jayayya ba, ban kuma fito midiya don in nema suna ba. Na fito midiya ne ba don komai ba, saboda mun ga yadda kuke ƙoƙarin ɓatar da mutane, kuke ƙoƙarin ruɗan mutane. Kuma idan har muka yi shiru, Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man su'ila an ilmin alimahu summa khatabahu uljima yawmal qiyamati bil jabin min nar." Duk mutumin da aka tambaye shi ilimi ya sani ya ɓoye ki faɗa, ran alkiyama za a mai linzami da linzamin wuta. To ba zai yiwu muna kallo kuna ɓatar da al'umma, kuna nuna musu darajan annabi bai kai ba, kuna nuna musu darajan waliyan Allah babu, amma kuna nuna musu girma da isa irin na Ibn Taymiyyah. Wanda Ibn Taymiyyah al-Harranin nan, ka duba cikin Al-Uqudud Durriya, ku ne Wahabiyawa, Alkanawi, malaman ku da shehunan ku sun hana. Kwanan nan na saki wani karatu akan wani bawahabi maƙiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yace kar ka je ka ziyarci manzon Allah, sai dai ka je ka ziyarci masallaci. Amma a cikin Uqudud Durriya an ce: "Qif in marratta bi Qasiyuna ala sara fihi darikun alimun mutafarridu." Duk wanda ya je Qasiyuna, makabartar da take cikin garin Damashq, kada ka wuce, saboda cikinta akwai alimin mutafarridu, akwai malamin da duk duniya babu kamar shi, Ibnu Taymiyya. Kun hana mutane su je su ziyarci manzon Allah, amma kun ce a je a ziyarci Ibnu Taymiyya. To Alkanawi, ina son sanar da kai ka daina kira na a waya, ban da lokacin yin muƙabala da kai. Ban da lokacin yin muƙabala da kai. In zan yi muƙabala, sai dai ka je ka turo malaminka, Malam Musa Asadus Sunnah, kamar yadda ya gaya maka, dan na san ya gaya maka shine tsarana ba kai ba, tunda ka faɗa malaminka ne kuma shehunka ne. Sai dai in yanzu kana ganin ka wuce malamin naka, daman ku kun saba. Kwanan nan ma akwai wani malami cikin malaman Izala ya yi bayani, ya ce ‘yan ɗariƙa babu wanda ya kai su ladabi da tawadu'u. Malaman ɗariƙa ba sa, ɗaliban ɗariƙa ba sa rena malamansu, amma kana neman malamai da suke rena ɗalibansu, to ka samu Wahabiyawa. To saboda haka saƙo zuwa gare ka, Alkanawi, ka daina kira na. Jiya ka kira ni, yau ma ka kira ni, kana ta damuna. Ni ba zan yi muƙabala da kai ba. Eh, ni ba zan yi muƙabala, kamar yadda Ustaz Abul Fatai Asani yake faɗa, sai dai ku je ku turo Kabiru Gombe, ko ku turo Balalau, ko ku turo wanda kuke ji da shi, ko shi wannan, ko ku turo Fantami, Aliyu Fantami, shi za ku turo mu yi muƙabala da shi, amma ba ku ba. Yau saboda ka daina kira na, saƙo ne zuwa gare ka, Alkanawi, ka daina kira na a waya. Ni ba zan yi muƙabala da kai ba, sai dai duk ƙaryar da ka zo ka yi a network, ni kuma zan zo in warware ta. Yawa, duk ƙaryar da ka yi a network, in Allah ya yarda, ni kuma in har na ji, zan zo in warware ta. Ina fata wannan saƙo ya iso gare ka. Kamar yadda Ustaz Abul Fatih Asani ya gaya muku, ba zai yi muƙabala da ku ba, sai dai ku turo manyan ku. To haka zalika mu ma addinin mu ba a koyar da mu surutu ba, ɗariƙa ba a koyar da mu hayaniya ba. Ɗariƙa abin da take koyar da mu zikirin Allah, salatin annabi, la ilaha illallah. Amma duk wannan hayaniyan, Barhamu yana gaya mana a yana su kallul hazla waqfu Muhammada. Ya ku mutane, ku bar surutu, ku bar kace nace, ku nufi annabi Muhammadu. Wa illa tarawni addara jadda bara, in ba ka ba.
Za ku same ni tsawon zamani zan yi bara a bani babu ku. To saboda haka mu ɗariƙan bata koyar da mu hayaniya ba, bata koyar da mu neman suna ba, bata koyar da mu neman kuɗi ba. Ɗariƙa ta koyar da mu ne ta zikiyatun nafsi, tsarkin zuciya, gyara zuciya. Saboda haka saƙo zuwa gare ni, daga gare ni zuwa gare ka Alkanawi, ka daina kira na, ni ba zan yi muƙabala da kai ba, ba muƙabala nake buƙata in yi da kai ba. Yau ba na buƙatar muƙabala da kai. Abin da nake muradi shine in ka yi ƙarya, ni kuma in zo in warware ƙaryar da kai. In kuma ka ce za ka yi muƙabala da ni, to da sharaɗi zan yadda, amma ya dai mu yi muƙabalar da larabci. Da larabci za mu yi muƙabalan, ba in an yi magana ku ce ko kun san larabci ba. To ni Muhammadul Mujtaba Abdullahi Mai Ɓaro ta na yadda in kai Alkanawi za ka yi muƙabala da ni, to za mu yi muƙabalan ne da larabci, kuma ba zan faɗa maka topic ba, sai dai lokacin da za mu yi muƙabalan sai in faɗa maka topic. Dan kan na faɗa maka topic ka je ka tsatsara larabcin da za ka gaya mun. A'a, a lokacin da za mu yi, a lokacin ne zan baka topic, sai mu yi muƙabala duk abin da kake so, amma in ka yadda da larabci. Wannan shine. In ko baka yadda ba, to kada ka ƙara kira na. Duniya ta riga ta ji muƙabalar da muka yi da kai da ka kira ni a waya, kuma ta gane cewa lallai shiririta ne kai. Cikin littafan malaman na kuwa baka sani ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.